Tambayar da ya mun cewa ai Allah ya raba annabi zunubi a cikin littafinsa, ai su qala inda yake cewa ma taqaddama min qala ta'ala ma taqaddama min zambika, abin da ya gabata na zunubinka. Fa ma jawabuka, miye amsarka ya sahibal asa, ya kai mai asa Musa? Jawabi alaihi min wujuhin. To ita kuma ga ta mun zo kanta, amsa ta fuskoki. Awwalan, fuska ta ɗaya, alaman yadda ittauqifa an yaltazima bihi fi kulli shay'in. Mutumin da ya ce addini tauqifi ne kan nassi, to ya wajaba ya lazimci tauqifin a komai. Fallahu ta'ala ya ƙulu, Allah yana cewa subhanahu wa ta'ala, ma taqaddama min zambika walam yaqul mabtalaka bihi min adh-dhanbi. Inda ayar akawo ibtalaka akawo ta, ni magana ibtala saboda a cikin ta akwai nau'in ihana, an jarrabe shi. Ai kalma ce wadda wato ana son a nauyaya al'amari ne, a ce an jarrabuwa na da shan giya, ma'ana ba shan ta yake ba, ya duku ba kan shan. An jarrabuwa na da ƙarya, ma'ana mai yawan yin ta ne. An jarrabuwa na da sabo kaza, ma'ana ya duku ba kan yinsa. Da bambanci a ce wane yana shan giya, a ce an jarrabuwa na da shan giya. Wannan kalmar take nuna nauyin abin da yawaitar abin, ita nake son a fito min da ita. Wannan shine na ɗaya. Ibtalaka bizambi, Allah yana cewa li yaghfir laka Allahu ma taqaddama. Wa Ibn Taymiyyah yaqul ibtalaka Allahu bizambi, wa min ana lahu kalimatu ibtalaka hadhi wa ana tawqif. Kalma mai nauyi ka ga manzo Allah ya ce irin wannan, an jarrabe shi da zunubi, an jarrabe annabi da sabo. La haula wala quwwata illa billah. Wannan na ɗaya kenan. Saniyan na biyu, raji muzakkirata awwalu ƙwaya. Nace ka duba muzakkira ta farko ta awwalu, shafi na 5 zuwa na 8, haisu ya kulu, inda yake cewa kasiran ma yudhifu Allah ta'ala qurba mala'ikatihi ilaihi, shafi na 5 zuwa na 8. Hadhihi hujjatuna fil istiwa. Yake cewa sau da yawa Allah yakan raba kusancin mala'iku zuwa ga Allah. Aikin mala'iku ne, amma sai Allah ya raba wa zatinsa. Ya ci gaba da cewa misaluhu qauluhu ta'ala fil qiyama, misalin irin wannan rabawar wadda Allah yana raba aikin wani zuwa ga wani, faɗinsa a suratul qiyama, fa idza qara'anahu, in muka karanta shi, aya ta 18, fa innal murada bihi Jibrila, ai Jibrilu ne ake nufi da qara'anahu, ba Allah ne ke karantawa ba, Jibrilu ne. Misla qawli fi Hud, kamar faɗin Allah a cikin suratu Hudin aya ta 74, falamma zahaba an Ibrahim ar-rau'u waja'athu al-bushra yujadiluna fi qaumi Ludin. Allah ya ce lamma zahaba an Ibrahim ar-rau'u, yayin da tsoro ya tafi daga Ibrahim, albusharan mu ta je masa, sai ya kama musu da mu akan halaka mutanen Annabi Ludu. Awwalu ya ce wa Ibrahimu innama kana yujadilul mala'ika, Ibrahimu da mala'iku yayi musu, walam yujadil ma Allah, larabcin bai ba amma dai mu ji haka, ba da Allah yayi musu ba. Wa qala qabla, ba da Allah yayi musu ba, amma Allah ya ce Ibrahimu yana musu da mu kan halaka mutanen Annabi Ludu. A kalla da kyau, amma ba da Allah Annabi Ibrahim yayi jayayya ba, da mala'iku yayi. Wa qala qabla hadha, awwalu ya ci gaba da cewa Allah ya faɗa fa inni qaribun, ni kusa nake, Bakara aya ta 186. Awwalu sai ce qurbal ijaba, kusanci na amsuwa. Wa nahnu aqrabu ilaihi, Allah ya ce mu ne mafiya kusanci zuwa ga mai mutuwa.
Awwal ya ce almuradu bihil malakaini aqrabu ilayhi, nahanun nan mala'iku biyu Allah yake nufi, ba zati ba, raqibu da atidu ake nufi. Awwal ya ce qaulu ta'ala fil waqi'a, faɗin Allah a waqi'a ayat ta 85, wa nanu aqrabu ilayhi minkum, al maqsudu bihi mala'ikatul mauti, abin nufi mala'ikun mutuwa. Kunga ana tarabawa zuwa ga Allah abubuwan da ba Allah ne yayi ba, amma an me an rabawa Allah. Ta haka sai nace bina'an ala hadha, ba zan wahala ba gurin nemo muku amsa, bari in gini da bulanku a gini kan wannan. Aqulu liddar da bisi nake ce da taɓangwala almuqallidi addar da bi zurɓaɓɓe kenan. Almuqallidi halla ta'allamta a getta wannan min shehika awwalu, baka koya ba daga shehinka awwalu na Madabo. Ah, to ai ɗauki ya kai, kaga ma'ana muridi ne ke kare shehi. To ai ga shehinka ya baka amsa, tafi ka tambayi shehinka a Madabo, shehinka awwalu. Ai annal idza ka tambaye shi hal la ta'lamu min shayka annal idafata fi kitabillahi la ta'ni bi darurati qasal mudaf ilayhi bi shay'i, cewa a littafin Allah a rabawa wato mudafi ai idafa zuwa gare shi bai nufin lalle wanda aka yi wa idafar nan shi yayi aikin. La siyama qad zaba kasirun bal aktharul mufassirin anna al murad bi qawli. Kun gani ashe a littafin Allah ba sharaɗi ba ne in an ce zunubinka ya zama lalle wai kai ɗin kai ne mai zunubi. Kamar da Allah ya ce da Annabi Ibrahim yana musu da mu, ai ba da Allah ya musu, mun fi kusa zuwa gare shi, ya ce mala'ikun mutuwa ake nufi. Aka ce zunubinka ashe ba lalle ba ne kaɗin nan ya zama da annabi take, raɓawa ce majazan, kuma haka zancen yake. Abinda ba su gane ba, Allah a nan magana yake da yaren haƙiƙa, yare ne na haƙiƙa a nan. Shi saɓan Allah ma gaba ɗaya ya halicce shi? Yana da wani mahalicci ba Allah ba? Amma ba a raba Allah saɓan ko dan ladabi, amma dai haƙiƙa Allah ya halicci kayansa nasa ne. Yadda ɗa'a take baiwa ga Allah, saɓo ma bawan Allah ne. Haka ne? To shi Allah subhanahu yana ishara ga haƙiƙa muhammadiyya, zance ne da haƙiƙa muhammadiyya. Waɗannan zunuban waɗanda suka yi su daga ina aka samar da su? Daga hasken manzan Allah. Don haka ba su ba, ba zunubansu ba, su kansu ababen raɓawa ne ga annabi. Amma kana son ka gane, tambayi labarin Isra'i da aka zo da ƙwaryen nono ya shanye ya rage kaɗan. Nono ne a ƙwarya ya sha, amma ba nono ya sha ba, yadda aka fassara mai an ce mu ne. Mu ya shanye a ƙwaryen nono. Ma'ana iya wanda ya haɗiyan nan, wannan an rubuta musu rabauta a rayuwar duniya da ta lahira. Ku ga tasirin nonon da ya haɗiya a ciki, yadda ya feshi duk duniya ya zama ita ta sha. Shiriyar ta bayyana a duk wanda ya shirya wannan nonon da ya sha. Don haka mai da haƙiƙa asali, wato far'i ne zuwa ga asali, zunuban al'ummaka, domin al'ummar daga shi suke. Waje alnamin alma'i kulla shay'in alma'u rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ma taqaddama min zambika ay zunubi ummatika, zunuban al'ummarka. Wa ila hada ashara ibn Rawaha ta haisu qala, ga ishara ta zo qarara a bakin sahabbai suna nuni ga cewa ai wannan zunuban duk da ake shirgawa ba mai ɗaukan su a lahira sai manzon Allah. Shine ma'anar ishfa'atu shaffa. Za a je da zunuban kowa ya rasa yadda zai da su.
Ya je ya yi kwaraka, a ce daga kai yi shagwaba, ya ce zunuban al'umma, a ce je ka kai beli, ya ce duk ku tarkato zunuban ku kawo nan ku wuce. Shi ne liya gafira, don a gafarta ma waɗannan zunuban da ka ji ka gani. Gashi a harshen sahabbai, wa yamilu asqalal hala'iqi wahdahu lada rabbihi innal karima amulu. Ya hamilu, annabi zai ɗauki asqalal hala'iqi, zunuban halittu gaba ɗaya, wahdahu shi kadai, lada rabbihi a gaban Allah. Sahabi ne ke mai kirari da wannan. Kai zaka duka alabta duk zunuban mu ka tashi da su, ka nemi beli a yafe su zama babu. To shine ma ta kaddama min zambika, shine ma ta akhara min zambika. Ma ta kaddama domin aya ta annabawan da suka wuce, shi zai belin zunuban su a yafi. Ai da Annabi Adamu za a fara, ya ce mai yin beli a yau? Eh, ba ni ba ne, amma ku tafi gun wani. Ya ce ba ni ba ne, har aje gun wanda zai ce ku tafi gun kakku wahala, za ku yi ta biye biye ga inda za ku ayi ta a ƙari. Kuma a zo ya ce belin zunubanku a yafi ku wuce, ni kaɗai zan yi wannan. To shi ne ma ta ƙaddama min zambika, amma shashashai ba su gane ba. Na uku, kar sahabin riwaya ce amsa ta uku ya zo a riwayoyi annahu alwayidul ladzi yaqulu yawmal qiyamati ya rabbi ummati, shine guda ɗan da zai ce al'ummata. Hina yaqulu jami'ur rusuli alaihi musalamu nafsi nafsi, kowa yana nafsi nafsi, shi ya ce ana laha, suna lastu hunakum, yana ana laha. Fadalla ala annahu la zamba lahu siwa zambina nahanu ummatuhu. Wannan ya nuna shi bai taɓa wani zunubi ba, wancan zunubin namu ne mu al'ummarsa. Don me? Don mu samu a yafi aka raba masa, an aka raba wa aka yafa wa dama an ce babba juji, in aka ɗau laifin aka ɗora wa babban amala ya tashi da shi shikenan kowa sai ya miki. Kullun ya ƙulu lasu laha wa anta taqulu ana laha. Kullun ya ƙulu lastu laha wa anta taqulu ana laha. Fil ashari amrun mufzi'un shazul girari muhkamun wa kulluna nahabuwa laita shafa'atu ainaha. Lastu laha wa anta taqulu ana laha. Shine ma'anar zambika. Kun ji wannan? Walau kana lahu zambun lashtagala bihi misla mashtagala baqi lambiya bi zunubihim. Da annabi ya taba zunubi, shi ma da ta kansa zai a ranar, dan din mai zunubi ranar ta kansa yake. Da aka je ya ce a yin wannan aiki na ne, sai nuna shi bai taba zunubi ba.